Ba.
Hadiza ta Gabon.
Gamji sara bai karki ba ma kirai ba su ganki ba.
Hadiza ta Gabon.
To ai ya wadatar ko.
Kin ga masu kallo za ce eh tabbas wannan waƙa ke ce kika rera. To shin a yayin da kike rubuta waƙa, misali wani waƙa lokacin da kika yi ta, a'a daga bacci kika tashi, a'a kina tafiya ne, ko a'a kina zaune tunanin yin waƙar ya zo miki?
Gaskiya na daɗe ina tsara waƙan nan. Saboda ina so in ga na yi abu mai kyau wanda kowa ya ji shi zai ji ya yi kyau, ya burge jama'a. Kuma sannan saboda irin ƙaunar da nake mata shi yasa na ɓata lokaci ina ta rehearsal kuma ina ta faman ƙoƙarin yadda zan in ga na rubuta abu mai kyau na fitar da shi. So shi yasa na tsaya na yi waƙan nan ta fita tayi kyau, na ɓata lokuta da yawa domin ka ga waƙa guda biyu ce.
Biyu ce.
Kuma sannan bidiyo aka zo aka yi. Bayan na zo na buga a studio, na yi audio, still kuma aka zo aka yi bidiyo. To ka ga duk abu ne wanda na daɗe ina timing ɗin shi a hankali a hankali ina yi. To kuma har na zo na yi, na haƙa na cimma ruwa. So na ji daɗin wannan abin sosai.
To misali a lokacin da kika shirya wannan waƙa, a wanne studio kika je kika yi aka miki kiɗan wannan waƙar?
Gaskiya a nan Zoo Road ne. Kuma studio ɗin na Yakubu Yax, DJ Yax.
DJ Yax, okay, a nan aka
A nan opposite ɗin Sirara. A nan aka yi mun aikin.
Duka guda biyun kenan.
Duka guda biyun, eh.
To kuma na san da yardar Allah da izinin Allah da kika kai waƙan nan dai an samu alheri a cikinta. Dan kin san jaruma dama tana da kyauta. Bare kin yi mata waƙa audio kika tafi bidiyo. A dole ki kwashe, jaruma.
To gaskiya mun gode wa Allah dai, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya akan haka.
Eh. To yanzu misali a yanzu haka fina-finan da kika a industry, wane fim kike son fim ɗin nan sosai?
To gaskiya a fina-finan da na yi wanda kuma nake so sosai, guda ɗaya ne wanda ake ce mashi Gidan Alhaji. Saboda gaskiya na ji daɗin wannan role ɗin da aka bani, kuma sannan ni kaina a cikin jikina wannan action ɗin da na yi, Action ɗin da na yi a cikin fim ɗin ni kaina ya ratsa ni, ya shiga jikina, kuma ko yanzu idan na kalli fim ɗin sai in ji abin yana min daɗi a raina saboda na ba da abin da ake so.
Aikin ya shiga jikinki.
Acting ɗin ni ma kaina ban taɓa tunanin zan iya wannan ba, yadda nake da shiru-shiru da haƙuri a zahiri ma ni kaina haka gaba ɗaya tun yadda Allah ya halicce ni ina da shiru-shiru da haƙuri, amma yadda na fito ne wannan acting ɗin na masifa da tsiwa da rashin kunya, rashin mutunci ne wa wanda ya fito a mijin nawa.
Waye mijin naki a cikin fim ɗin?
Shi Alasan Kwalle. Shi ne ya fito baƙin wake, shi ne ya fito a mijina.
Eh.
So irin na tashi ina masa fitsara da rashin mutunci a cikin fim ɗin ne.
Eh.
To gaskiya ni ma abin daga baya ina kalla har dariya ma yake bani sai in ga kamar.